Idan mutum ya je kuma ba a sallah, ba a nafila a fakon idi, za mu ji wannan. Ba a nafila a fakon idi, a hilin idi ba a nafila. Da kaga mutum ya je musalla, farfajiyar idi, yana nafila, yana baka adireshin kai ne. Bai yi karatu ba, bai yi, bai saurare, bai tambaya. Da mutum ya je fakon idi zama yake. In mutum ya zo na ya ta kabarbari, su ake ta maimaitawa waɗannan kabarbarin: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Shi mutum zai ta maimaitawa har liman ya taho. Duk da wannan zama da malamai suke yi suna wa mutane nasiha ko wa'azi a farfajiyar idi, shi ma ba a san da shi ba a sunna. Kabarbari ake son mutane su. To kai kana wa'azi, wa zai samu kabarbari? Za ka ɗauke hankalin mutane. Kamin a je idi ake karanta da mutane abin da za a yi, ko a huɗu ba, ko a kaza, a haɗa muhadara, lacca ko wani wa'azi, ko a wajen karatu irin wannan, sai a yi ma mutane tunatarwa. Amma da an je kowa san me ake zaune ake, kowa kawai kabarbari zai yi. Shi abin da ake yi. Allah maɗaukin sarki ya.